Magana ta gaba dangane da abin da Sadiq Sani Sadiq ya yi na fitowa ya barranta da mulkin Tinubu, mulkin zalunci, kuma ya barranta da abin da 'yan uwansa 'yan fim suka yi na tallan Tinubu. To, na farko dai, kamar yadda duk wanda in yi ba daidai ba muke fitowa mu ce bai kyauta ba, mu fito mu la'anci abin da ya yi, mu nuna masa kuskurensa. Ko shakka babu, duk wanda zai yi adalci zai jinjina wa Sadiq Sani Sadiq. Kuma duk wanda yake jin haushin abin da ke faruwa na kashe-kashe da ake yi da tsuncin rayuwa da talaka suke ciki, abin da Sadiq Sani Sadiq ya ko sa shi aka yi, ko kuɗi aka biya shi, ko yi yayi dan shi ma Tinubu ya kira shi ya biya shi, tunda ba mu da tabbas ɗin hakan ce ta sa yayi. Mu a gurin mu Sadiq Sani Sadiq yayi ƙoƙari, domin da fitowa yayi tallata Tinubu kamar yadda su Nuhu Abdullahi da su Musa Mai Sana'a suka yi ko suke yi, da za a ce bai daidai ba, za a ce akwai wani ɗan fim shi ma yayi kaza, yayi kaza. To wato sai ka rasa mai 'yan arewa suke so. Waɗansu daga cikinsu zallar rashin adalci ne. Idan baka yi shiru kan abin da Sadiq Sani Sadiq ya yi baka fito ka zagi Sadiq Sani Sadiq. Idan ka ce su Nuhu Abdullahi abin da suka yi ba su kyauta ba, a baya an ba su shinkafa sun fito suna yaban Tinubu da Nuhu Ribadu, ka ce ba su kyauta ba. Sadiq Sani Sadiq ya fito ya barranta da abin da su waɗancan suka yi, ya fito ya faɗa abin da ya faɗa, kuma shi ma ka fito ka ce masa shi ma mutumin banza. To kai me kake so a yi? Kai ka faɗa min me kake so a yi? Wani irin hali kake da shi kai? A me irin wannan halin ya sani, wannan shine asalin munafunci, irin wanda kuma musulmi na gari ba daidai ba ne ya tsinci kansa a irin wannan halin, ba daidai ba ne, ba kyau. Idan ka ce Sadiq Sani Sadiq da shi aka tallata Tinubu 2023, da yawa daga cikin malaman da a yanzu suka barranta da Tinubu su suka tallata tiket ɗin. Ko ni da nake magana ina cikin waɗanda muka tallata tiket ɗin, tallan gaske, tallan da muka yi kuma ya tafi kuma ya tasiri. Ni ina ciki, kuma na sha faɗa, kuma yanzu ma na maimaita. Sannan duk yawancin malaman da suke faɗa da gwamnatin a yanzu, da su muka tallata gwamnatin kafin ta kai gaci, kuma ta kai gaci, yanzu kaga cewa ana zalunci. Sannan abu na gaba, idan mutum ya kuskure sai ya gano kuskure ya dawo ya gyara, a musulunce wannan mutumin yana da wani matsayi na musamman har a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Shi yasa ma Allah Subhanahu wata'ala a cikin tausayawarsa da rahamarsa, in yau aka ce wannan ba musulmi ba ne sai da ya musulunta, duk abin da ya aikata kwabar da ya lokacin da yana musulmi, Allah Subhanahu wata'ala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yafe masa, bai da laifi. Kuma sannan waɗanda idan suka yi laifi a baya suka dawo suka tuba a gaba, tuban da suka yi ɗin nan, wato Allah Subhanahu wata'ala zai musu sakayya ta musamman, zai sa su a aljanna ta musamman, domin su ne Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim." Su ne waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu sai suka ambaci Allah, ma'ana sai suka yi istighfari, suka nemi yafiyar Allah, sai Allah ya ce Allah zai yafe musu. Kuma waye ya isa ya gafarta zunubi in ba Allah ba? Sannan a wani gurin sai Allah ya ce: "Inna Allaha yuhibbu tawwabina." Allah yana son waɗanda in sun yi kuskure a baya kuma su da su tuba. "Wa yuhibbul mutatahhirina." Ku duba Alqur'ani, cikin waɗanda Allah ya ce yana so akwai masu tuba. To mutum sai ya kuskure, sai da ya ga kuskure ne, sai da ya tuba. Sannan idan zaka baje duk waɗanda suka aikata ba daidai ba a baya, suka yi laifi, in suka dawo suka gano ba daidai ba sai suka gyara, in zaka ce wannan kuskuren ba za a yafe musu ko kuma za a aibanta su da shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin su Sayyidina Umar, da su ne aka assasa bautar gumaka, da su aka jere gumaka cikin Ka'aba, da su duka aka yi wannan. Bayan an yi wannan da su, kuma su ne kuma suka dawo suka tuba ga Allah, suka dawo suka tuba. Da suka dawo suka tuba, suka koma suka dawo addinin Musulunci, aka waye gari sun wa addinin Musulunci aikin da da yawa yawa har a yanzu cikin musulmai ko cikin waɗanda aka haifa a Musulunci ba su irin wannan aikin ba. Saboda haka ba a aibata mutum da laifin da ya a baya saboda ya zo ya tuba a gaba, ba a yin haka. Kamar yadda a yanzu muke kyautata wa Sadiq Sani Sadiq zato cewa tsakaninsa da Allah ne ya fito ke waɗannan maganganu.
Duk waɗanda za su fito su ce kuɗi aka bashi yana yi ne don rige masa da Nuhu Abdullahi, ai Sadiq Sani Sadiq ai yana da capacity da a siyasan Najeriya, yanda 'yan siyasa har kazamai ma suke ɗiba su biya su saboda su zo su tallata su. Sadiq Sani Sadiq a Kannywood, a mataki na Kannywood, wallahi yana da capacity da in yana son ya shiga tallan Tinubu, wallahi za a biya shi yayi. Wallahi za a bashi kuɗin gaske, kuma ana neman irin su. Kuma ba hanyar da zai shiga ya rasa ba. Ko kun yau ni ko ta hanya ta ina iya sa shi. Ko ni in a misali tallan Tinubu yake so, kuma ni ma ina Tinubun a misali, na rantsa da Allah ko ni ina da hanyar da zan iya tusa Sadiq Sani Sadiq cikin harkan Tinubu. Ba wai a'a wai su Nuhu Abdullahi ma da irin su Ali Nuhu da suna cikin gwamnatin tsundum ba. Ko ni da ba dan Kano ba, ina da hanyar da zan iya sa Sadiq Sani Sadiq a tallan Tinubu. Amma saboda harkar tafiyar ƙarya ce, zalunci ne. Kuma ku kun sani, ko ni da nake magana, hanyoyin da nake da shi na in shiga cikin harkar gwamnatin kata katan na da su ko ta ina, wallahi ko ta ina. Ba kuma sai na je wai state ba ko na je local government, a Abuja da wani Abuja nake zaune. Ka san ko nan ne gindin magani karara. Duk gaba ɗayan su babu wanda in ina son in je office ɗinsa, ban ce shugaban ƙasa ba, amma wani minista ne, wani sanata ne, wani duk cikin su ina son je office ɗin wani, billahi lazi ba zan ɗau lokaci ba, ina da hanyoyin da kawai da na bi zan je. Amma muna kallon ana kashe mutanenmu. Idan za a kashe mutane ka ji daɗi, idan za a zo a sa mutane a talauci ka ji daɗi, kana ganin cewa kai ba a ciki kake ba, kai ba a kashe ka ba. Ka tuna ko da abin bai zo kanka ba, ƙarya kake goya wa baya. Akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai damƙe ka damƙar da ba mai iya ƙwace ka sai gaskiyarka. Wannan kawai kamata ka kalla. Saboda haka da wannan muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana yawan irin su Sadiq Sani Sadiq, kuma Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna bayansa, kuma an daɗe duk abin da za a yi ba a yi ba. Kuma muna ba shi shawara, duk wani tsinanne da zai zo ya dinga gaya masa wai ai yana yi ne dan an biya shi, dan dukkan manta da su, ƙarya suke, munafukai ne, biyan su aka yi su zo su yi wannan. Magana ta gaba dangane da abin da Sadiq Sani Sadiq yayi na fitowa ya barranta da mulkin Tinubu, mulkin zalunci, kuma ya barranta da abin da 'yan uwansa 'yan fim suka yi na tallan Tinubu. To na farko dai, kamar yadda duk wanda in yi ba daidai ba muke fitowa mu ce bai kyauta ba, mu fito mu la'anci abin da ya mu nuna masa kuskurensa. Ko shakka babu duk wanda zai yi adalci zai jinjina wa Sadiq Sani Sadiq. Kuma duk wanda yake jin haushin abin da ke faruwa na kashe-kashe da ake yi da tsuncin rayuwa da talaka suke ciki, abin da Sadiq Sani Sadiq ya ko sa shi aka yi ko kuɗi aka biya shi ko yi yayi dan shi ma Tinubu ya kira shi ya biya shi, tunda ba mu da tabbas ɗin hakan ce ta sa yayi. Mu a gurin mu Sadiq Sani Sadiq yayi ƙoƙari, domin da fitowa yayi tallata Tinubu kamar yadda su Nuhu Abdullahi da su Musa Mai Sana'a suka yi ko suke yi, da za a ce bai daidai ba, za a ce akwai wani ɗan fim shi ma yayi kaza yayi kaza. To wato sai ka rasa me 'yan arewa suke so. Waɗansu daga cikinsu zallar rashin adalci ne. Idan baka yi shiru kan abin da Sadiq Sani Sadiq ya yi baka fito ka zagi Sadiq Sani Sadiq. Idan ka ce su Nuhu Abdullahi.